Masu sauraro, Assalamu alaikum. Masarautar mu kashi na 5. Naja'atu ta juya idanunta kan Humaira. "Momi, ina yarinyar nan da aka kawo ku tare ne? 'Yar kalan dangin nan da kike cewa. Kin ji uwar riƙon nata ta haihu ko?" Humaira ta ce, "Waiwa, wannan 'yar matsiyatan, rabon da in sa ta a idona tun ranar da muka dawo hutu, da yake an raba mana ɗaki. Wace yarinya kuke magana ne? Menene kuma kalan dangi?" In ji Mairam Murjanatu. Mairam title ne na kowace 'yar sarki. Humaira ta ce, "Yarinyar da Fulani Bilkisu ta ɗauko riƙo. Ta fara cin ubanta nake yi, as if na samu baiwa, sai kuma aka zo aka raba mana ɗaki, aka bar ni da cizon yatsa." Murjanatu ta ce, "Daɗina da ke Humaira, baki da kirki, albarkacin zaman tare. Ai ko gaisawa kya dinga yi da ita. Na rasa inda kika ɗauko wannan faɗin ran naki. Na san dai ba daga Fulani Hibbani ba, haka ba daga Alan Gubro ba." Dama can Murjanatu ta fi kowa sauƙin kai cikin 'ya'yan sarki, kai ba za ka ce ita 'yar gidan ba ce. An raine su akan yi wa wanda ke sama da su biyayya. Wannan ne yasa Humaira ta kira wata junior ɗinta ta ce ta zo mata da Sa'adatu Hashim. Ya Maira bata ce musu komai ba, sai dai ita ma tana son ganin 'yar da Fulani Bilkisu ke roƙon. Suna tsaye ita da wata 'yar ajin su Falmata, wadda ita ma ba a zo mata ba. Yarinyar da aka aiko ta zo ta same su. Ta yi mata nuni da inda suke zaune ta ce, "Ki je," in ji Princess Humaira. Sai da ta ji gabanta ya faɗi, don ita har ta manta da matsalar Humaira. Ta ce da Falmata, "Ina zuwa," sannan a hankali ta soma taku cikin nutsuwa zuwa inda suke. Tunda ta doso su, ta ji gabanta na faɗuwa. Duka fuskokin bata san su a gidan ba, banda Humaira, amma ta gane iyalin sarki ne. Haka su ma suka zuba mata ido cikin tsananin mamaki a fuskokinsu. Hatta gait, takun tafiyarta, irin na Bilkisun Askirama ne. Is it possible ɗan ƙanwar ka yayi irin wannan kamar da kai, har fiye da yadda za a ce kai ka haifa? Har ta tsuguna ta soma gaishe su, an rasa mai magana a cikinsu. Sai kallonta suke yi with astonishment. Duk sun mata kwarjini irin nasu na 'ya'yan saraki. Ta kasa ko duban fuskokinsu. 'Yar Maira ji ta yi zuciyarta na bugawa. Tana da wata baiwa ta sinsinar kaddara. Haka kawai jikinta ya bata akwai wani babban al'amari da zai zo ya kasance tsakaninsu da yarinyar nan, wadda ba za ta ce menene ko menene ba. So she became mute, kamar an ɗauke mata baki. Ko gaisuwar Sa'ada ba ta iya amsawa ba. Murjanatu ce ta kawar da mamakinta ta amsa mata gaisuwar. Sannan ta ce, "Yaya karatu? Ina fatan kina ƙoƙari, kuma kina jin daɗin makarantar taku." Ta yi murmushin da ya fidda beauty point a ɓarin hagu ta ce, "Ina yi, ranki ya daɗe, kuma ina jin daɗin makarantar." Tana ta kallon yaransu cikin sha'awa, kasancewar Allah ya sanya mata son yara kamar me. Murjanatu ta nuna wa baiwar da suke tare ɗaya daga kulolin abincin da suka zo da su, ta ce ta ɗauka ta bi ta da shi har ƙofar hostel. Sa'adatu ta yi ta godiya, ba don yunwa take ji ba, sai don karamcin Mairan Murjanatu. A ranta tana faɗin, ashe akwai mai kirki a irin Askirama cikin 'ya'yansa. At the same time tana karɓar saƙon harara mai zafi daga Humaira. Har ta kule basu daina kallon bayanta ba. Murja ta ce, "Allah mai iko, dole Fulani Bilkisu ta ɗauko yarinyar nan daga cikin danginta. Ku dubi kama dan Allah, har zuba take." Humaira ta kyaɓe baki ta ce, "Ya Murja, yanzu ne ta kilefa. In kin ganta ko jin maganar ta ko kin ga yadda take tafiya, sai kin kusa yin amai. Ƙawaye take bi kamar mayya suna kilar da ita. Banda haka ba za ki so ki ganta sanda aka kawo ta makarantar nan ba." Murjanatu ta ce, "Ai sun taimake ta. Yanzu wannan yarinyar ina ne ba za a shiga da ita ba? Ko wane ne ba za a iya aurawa ba? Kin ce Alan Gubro na santa. Ki zuba ido ki ga irin mijin da zai zaɓo mata. Kin san shi dai da sowa 'ya'yansa da 'ya'yan riƙonsa babban gida." Kishi ya ƙara tunriƙe Humaira ta ce, "Insha Allahu tsohon hakimi zai bata. Gidan kishiyoyi 10 ta ci ubanta." Ya Maira ta ce, "Ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka." Haka suka mai da Sa'ade da uwarta topic of discussion har lokacin tafiyarsu. A cikin hirar tasu na ji Murjanatu na gaya wa Humaira Fulani Bilkisu ta haihu ya mace amma bakwai ne. Yar tana cikin incubator har yanzu a can ƙasar Indiya, basu dawo ba. Ya Maira ta ce, "Da ma Alan Gubro ya daina asarar kuɗinsa. Sunan wannan ɗin ma matacciya, waɗanda ta haifa lafiya ma basu zauna ba, balle bakwai ne mai cutar sikila." Rahima ta shigo da nata kaɓakin abincin, nan ta ga abincin alfarma da ke gaban Sa'adatu. Ta ce, "Yanzu dama 'yan gidanku sun zo shine baki kira ni ba?" Sa'adatu ta girgiza kai, "Ba waje na suka zo ba, ni ban ma san su ba ma. Arzikin Humaira na ci suka bani wannan ɗin." Nan suka zauna suka soma ɗibar garar daɗin su. Yau kam sun wuni cikin farin ciki mara misaltuwa. A haka zangon karatu ya ƙare, aka yi hutu suka dawo gida. Wannan karan ma bata tada Fulani a gida ba. Manna dai ta ce mata ta haihu, bata dawo bane dan yar bata isa haihuwa ba aka haife ta. Sai ta yi ƙwari tukunna a asibiti. Ta kasance cike da farin cikin jin labarin haihuwar nan. Ashe ita ma za ta samu ɗan uwa a duniya wanda za ta kira ƙaninta. Babban abin farin ciki ma ɗiya mace.
Sai dai damuwa ta biyo bayan farin cikin da Fanna ta ce 'yar mawuyaci ne ta rayu. Sai ta ji tausayin Fulani yadda ta lura Alan Gubro na son ta, sai take musu fatan samun rayayyen ɗa a tsakaninsu. Da ta yi sallah ta samu kanta da ɗaga hannu tana addu'a. Ya Allah, ka raya abin da Fulani ta haifa. Haka ta yi wannan hutun cikin kaɗaici da kewar Fulani. Amma da yake yanzu ta auri littafanta, sai komai ya zo mata da sauƙi. Tana son karanta littafan hikaya na Turanci, duk da Turancin nata bai da ƙarfin fahimtar kowace kalma. Sai take yi tana duba ƙamus na Hausa da Turanci. Haka ta karɓo su kala-kala daga library ta taho da su gida, musamman na Zainab Alƙali da Abubakar Gimba. A wannan hutun sai da Sa'ada ta mai da kanta 'yar ƙaramar farfesa a Ingilishi saboda karatu da duba dictionary. Kullum Fanna ta shigo kawo mata abinci, abinda za ta tarar tana yi kenan. Har ce mata take, "Ki dinga ajiyewa kina hutawa, kada kanki yayi ciwo." Sai ta ce da Fanna, "Da haka ne zan kayar da kowa Fanna idan na iya Turanci, idan ka iya shi kowane darasi zai zo maka da sauƙi." Fanna sai ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Har suka koma makaranta Fulani bata dawo ba. In ka lissafa zaka ga cewa watanni masu yawa kenan basu ga juna ba, wanda hakan ya sanya matuƙar kewar junansu a zukatansu. Ga Fulani ba damuwa ta yi ta ganta ba, don ta san tana lafiya. Amma somehow dan tana jin kewarta a can ƙasan zuciyarta, sai dai hankalinta ya ɗauku ga son rayuwar abin da ta haifa, wadda ke tsakanin rayuwa da mutuwa. Don haka bata cikin kwanciyar hankali ko kaɗan. Shi kan Alan Gubro ya gama fidda rai da rayuwar yarinyar kamar sauran waɗanda suka gabata. Amma bai fasa ƙarfafawa Fulani gwiwa ba kan ta yi haƙuri ta bar wa Allah ikonsa, don sun haihu ko basu haihu ba, soyayyar da yake yi mata ba za ta taɓa raguwa ba. Sannan ba ga Sa'adatu Allah ya basu ba, ba ta cewa komai idan ya faɗi hakan, amma a ranta cewa take, "'Yar Hashimu ce ba tawa ba, da sannu Allah zai bar min tawa." A sannu kuma sai Allah ya soma baiwa 'yar ƙoshin lafiya saboda tsananin kulawar da take samu daga likitoci da addu'ar uwa. Ta yi bulbul kamar ba bakwaini ba, amma still sikila ce. Sun dawo gida ranar Lahadi, sati 2 da komawar Sa'ada makaranta. Nan aka yi ta shigowa Fulani barka kamar za a tsaga sassanta don yawan al'umma. Kishiyoyin da ke jiran gumbar sadaka dole su ma suka yi lulluɓi suka zo barka don ganewa idonsu abin da ta haifo, ba don barka ta Allah da Annabi ba. Yarinyar kamar Murjanatu, in ji ya Kirjinoma cikin al'ajabi. Hibbani ta ce, "Wannan ɗan gajeren hancin ai na ya Maira ne. Murjanatu mai dogon hanci zaki haɗa da wannan burtuntunar, ai komai nata na 'yar Maira ne." Iya Kirjinoma ta ce, "In zaki tsoraci Allah, Murjanatu ce sak wannan." Fulani ta yi murmushi bata ce komai ba, amma burtuntunan da aka kira 'yarta ya sosa mata rai. Ta san kaɗan daga aikin Hibbani, in ta kwaɓo maka magana ko zaka mutu ita babu ruwanta. Amma abin mamaki ya Gumsu bata shigo ba, tana can bakin ciki na neman kashe ta don bata taɓa zaton 'yar za ta rayu ba. Haka 'ya'yan gidan maza da mata na nesa da na kusa suka yi ta tururuwar zuwa barka har wajen kwanaki 30 mutane ba su tsagaita ba. Ɗaki guda sai da ya cika tab da kayan barka na uwar da na 'yar mai suna Zara. Cikin kuyangin Fulani aka ware wa Zara masu kula da ita su biyu, dattijuwa da budurwa. Ɗakin Zara yana jikin na Fulani, yayin da na Sa'ada ke kallon nasu. Suka ci gaba da renanta cikin tsananin kulawa. Kayan su suke haɗawa ita da Rahima kasancewar gobe hutu. Suna yi suna hira. Sa'adatu ta ce, "Wannan hutun ina duban hanyar ki. Na san daga Fulani har Alan Gubro in suna gida ba za a hana ki shigowa ba." "To Allah ya sa Abba ya bar ni. Ya ce min shi kallon sani yake miki." Sa'ada ta yi dariya. "Ba dole ya min kallon sani ba tunda ni ma 'yarsa ce." Haka suka yi ta hira suka kammala haɗa duk abin da suke buƙatar zuwa da shi gida. Yarinyar da ke tsaye yau a gabanta wata siririyar budurwa ce cikin shekaru na tashan balagar ɗiya mace. In bata manta ba, tana kamar girmanta aka yi mata auren fari, auren dolen da ya zamo silar zuwanta duniya. Tana tsaye daga bakin ƙofa sanye cikin uniform ɗinta na makarantar sakandare, kyakkyawar fuskar ta kunshe da sassanyen murmushi wanda kai tsaye ta fassara shi da murmushin farin cikin abinda yarinyar ta shigo ta tarar tana yi, breastfeeding her baby. Ta tako a hankali cikin tafiyar da ta bambanta da ta Sa'adan da ta sani watannin baya, mai tafiya tana haɗa hanya. Wannan Sa'adatun a nitse take tafiya. Her gait, her serene, her miles, smiles duka sun ƙara tabbatar mata da cewa ta fito ne daga cikin mahaifarta kwatankwacin ɗiyar da ke rungume a hannunta a yanzu, wato Zara. Bambancin da ke a tsakani shine wannan soyayya ce ta kai ta ga haifarta, yayin da waccan ƙiyayya ce silar nata zuwan duniya. Ta yi nisa a wannan tunanin har bata san a lokacin da Sa'adan ta ƙaraso gare ta ba. Ƙoƙari take ta karɓi ya daga hannunta wadda ta saki nono tana kallon Sa'adan da kyakkyawan idanunta. Sa'ada blushing take from ear to ear. Ta ɗauka Fulani za ta hana ta ɗaukar ɗiyarta, amma ga maɗaukakin mamakinta sai ta ga ta sakar mata. Ta ɗauki ƙanwarta ta tana murmushi, "Beautiful," ta faɗa cike da ƙauna. Fulani ta ci gaba da binta da kallo ba tare da ta sani ba. Duk wani ƙanƙanin canji da ke tare da Sa'adatu a watannin da ta kwashe bata ganta ba, sai ta ga ta zaƙulo shi cikin idanunta.
Ashe kilewar ɗiya mace ba wuya muddin za ta je makaranta. Fulani Bilkisu ta faɗa a zuciyarta. Tana son comparing soyayyar da take ji akan Sa'ade da Zara, sai ta ga cewa ratar da ke tsakani mai tsananin faɗi da girma ce. Ta haifi Sa'ade ne kawai, amma babu ko ɗigon soyayyarta a zuciyarta, sai tausayi da kyautayi irin na zuciyar musulunci. Yanzu ne ta san ƙaunar uwa akan ɗanta da ta haifi 'ya da wanda take so. Can wani lungu na zuciyarta kuwa kururuwa yake yi yana objecting. Idan soyayyar Sa'ade da ta Zara bata zo daidai da juna ba, sai dai a ce ta Zara ta rinjayi ta Sa'ade, amma ba wai a ce babu burbushinta ko kankani a zuciyarta ba. Bata ankara ba sai ganin 'yarta ta yi a bayan Sa'ade, ta sa tawul ɗin da aka nannaɗe ta a ciki, ta goya ta tsam a jikinta. Kuma ɗan jijjiga ta saboda ɗan rikicin da take yi irin na jarirai, sai ta samu kanta da kasa cewa ta sako mata 'yarta. Ta miƙe ta shige turakarta ba tare da ta ce da ita komai ba. Dama kuma tana so ta huta ɗin, gashi kuma ta sallami kowa, ta ce ba ta son ganin kowace baiwa a ɓangaren ta sai gobe da safe idan Allah ya kai mu. Sai ganin tsayuwar Sa'ade ta yi a gabanta ba zato ba tsammani. Sa'ade saboda jin daɗin Fulani ta bar mata Zara, sai ta nufi ɗakinta ta goye ta. Roba ta samu ta haɗa ruwan ɗumi ta sako ta, ta soma yi mata wanka. Ta gama ta naɗe ta cikin shawul, ta fito kan gadonta, ta ɗauki basilin ɗinta tana shafa mata. A lokacin Fulani ta shigo, ta buɗe baki da zumar yin faɗan don me ta yi mata wanka bayan ba a jima da yi mata wanka ba. Amma sai ta ga yarinyar na ta ɓangala dariya. Sai Sa'adan kuma ta himmatu wajen yi mata wasa a cute kumatunta. Sai suka bata sha'awa, ta juya silently ta fita, ta ɗauko set ɗin kayan baby na sanyi ta dawo ta watsa wa Sa'adan, ta sake juyawa ta koma. Shikenan, daga wannan ranar Sa'ada ta ƙwace rainon Zara daga hannun Fulani da masu rainonta. Kayan yarinyar ma sai da ta san yadda ta yi suka dawo ɗakinta. Tsakaninta da Fulani shine kawai idan ta buƙaci nono. Hausawa suka ce wai mai ɗawawa ne. Wannan kyautatawa da ƙauna ta Sa'ada ga Zara a hankali yake haƙurƙurtar da zuciyar Fulani Bilkisu daga mummunan ƙullacin Malam Hashimu da ke cikinta, wanda ya hana ta ganin farin Sa'ada har ta ƙaunace ta a matsayin ya 100%. Hankali ta soma rage faɗa da tsawa da hantar da take yi mata, ta soma yi mata magana jefi jefi cikin sanyin rai. Satin ta 3 a gida sai ga Rahima Kyari, wannan karan ba a hana ta shigowa ba. Kuyangar da ta rago ta sai ta haɗa ta da Fanna, ita kuma Fanna ta ce ta jira daga waje ta nemo izini tukunna. Ƙawa kuma daga Maiduguri? Fulani ta faɗa cikin mamaki. Haka ne ranke daɗe, sannan ta tabbatar min ita Aminiya ce ga Sa'adatu, sannan ta san da zuwanta. Fulani ta haɗiye fushinta.
Fulani ta haɗiye fushinta wanda ta yi aniyar saukewa a kan Sa'ade bayan tafiyar baƙuwar, ta ce Fanna ta shigo mata da yarinyar.
Cikin sallama da shiga ta mutunci da kamala Rahima ta shigo. Tunda ta shigo Fulani ta ƙura mata ido. She looks so much like her father, wanda ta yi wa farin sani. Miƙewa tsaye ta yi ba tare da ta san lokacin da ta yi hakan ba. Hatta tsagin fuskarsa biyu biyu dogaye ga su nan kwance a fuskar Rahima. Da ta gaishe ta da ƙyar ta yi controlling ɗin razanar ta ansa. Yaya sunanki? Rahima Kyari Baba Gana. Kyari, ta faɗa da amon muryar da ya baiwa Rahima mamaki. Eh, sunan babana kenan. Daga wani gari kike? Daga Maiduguri na zo, a can muke zaune. Amma mu 'yan asalin Damaturu ne. Shikenan dangin ubanta sun biyo ta a lokacin da na fara sanya ta a raina. Fulani ta ayyana a zuciyarta, ta kuma ƙudiri aniyar ƙin gaya wa Sa'ada ko wace ce Rahima a gare ta. Shiga nan ɗakin tana ciki, ta faɗa tare da nuna mata ɗakin. Ta kuma tashi ta bar musu area ɗin gaba ɗaya zuwa turakarta. Sa'ada sai ganin Rahima ta yi ta shigo da sallama. Zo ki ga gudu da murna wajen Sa'ade. Saura kaɗan ta kada Rahima. Ita kuwa sai dariya take, ta ɗauki Zara da ke tsakiyar gadonta tana faɗin, "Masha Allah, beautiful baby." Hira kamar ta kashe su. Fanna ta shigo da Rahima abinci na musamman. Suka ci tare cike da farin ciki. Can da yamma Rahima ta ce, "Sa'adatu, ki zagaya da ni mana in ga masarautar taku, in samu abin baiwa su Sarina labari." Sa'ada ta yi jim kafin ta ce, "Ni bana zuwa ko ina. Daga ɗaki sai ɗaki, Fulani ba ta bari na." "Amma me yasa?" in ji Rahima. Ta ɗan kyaɓe baki, "I don't know, maybe saboda kishiyoyinta." Daga haka suka bar hirar. Washe gari Fulani ta sa aka yi wa Rahima sallama ta girma, aka mai da ita har Maiduguri. Ya Gumsu ta shiga turakar Mai Askira cikin kwalliya ta ƙasaita a matsayinta na mai girki ranar. Abinci yake ci tana gefensa tana masa firfita. Cikin hila irin na matan da suka san kan mazansu, ta yi durƙuso a gaban sarki. Ta ce, "Alan Gubro, Allah ya ƙara yawan rai. Yarima na roƙon alfarma a bashi ya zo gida, ko da na sati ɗaya ne. Shekaru 10 kenan rabansa da gida. Ya yi digiri, ya yi masta, ya jima yana aiki har ya fara digiri na uku. Yana cikin damuwar rashin sanin halin da 'yan uwansa ke ciki. Ya yi alkawarin ba za a sake samunsa da laifi makamancin na baya ba." Nan da nan wani kwantaccen ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa. Ya ɗago idanunsa da suka kaɗa ya dube ta. Sai da hantar cikinta ta kaɗa. Ta yi azamar sunkuyar da kai, amma a ranta za ta jure komai in har zai bar ɗanta ya zo gare ta. Haka kawai, ai ba shi kaɗai ne fitinannen ɗa ba, fitinannun nawa ya haifa? Amma bai ɗauke wa ya Kirjinoma nata ba, sai shi kaɗai bayan ba fin su fitinar yayi ba. Yana kusa da su ma suna masa faɗa, ai zai fi gyarawa fiye da hannun aminin nasa.
Sarki Yusufu Abdulhakimu Mai Askira ya dubi uwar gidansa ya Gumsu da idanun ɓacin rai, kamar koyaushe ta sako zancen Yarima Sagir a gabansa. Idan da abin da yake ɓata masa rai a rayuwarsa, to al'amarin Yarima Sagir ne, babban ɗa kuma zakka a cikin 'ya'yan mazan da Allah ya bashi. Yet mafi ɗaukakakkiyar soyayya a zuciyarsa. Dama an ce wai fitinannun 'ya'ya sun fi shiga zuciyar iyaye. Kusan wannan magana haka take. Duk cikin 'ya'yansa maza da mata, ba wanda yake so irin Muhammad Sagir, sai kuma ya zama mafi munin jaraba da Allah ya taɓa yi masa. Ubangiji ya yi gaskiya da ya ce 'ya'ya da dukiya fitina ne. A taƙaice dai kina roƙa wa ɗanki alfarmar ya dawo cikin gidan nan, ya ci gaba da turmushi 'ya'yan mutane, ya ci gaba da wulaƙanta ni tare da tozarta ni a idanun bayina da hadimaina da ke tsananin ganin girmana ta hanyar turmushe musu 'ya'ya da ke hidimta masa. Fulani ta rintsa ido cikin jin zafin kalamansa. Alan Guburo, wannan abu ne na ƙuruciya. Kai kanka da kaga Yarima, ka ga nutsuwa da hankali a tattare da shi, wanda yayi yana yaro ba zai taɓa maimaita shi ba cikin hankalinsa ba, balle da 'ya'yan bayi makaskanta a gare shi. Wallahi dan an ƙi yarda da ni ne.
Amma Yarima maƙiya ne suke jifansa a baya, ba yin kansa ba ne. Shaida ne akan tsantsani da tsafta irin na Yarima, amma a ce ya rasa matan da zai bi sai 'ya'yan bayi. Ai daga nan zaka gane akwai lauje cikin naɗi a al'amarinsa. Bayan haka kuma na duƙufa da yi masa addu'a tun tafiyarsa. Allah kuma baya juya addu'ar uwa. Ina da kyakkyawan yaƙinin cewa ya daina. Mu taru mu kyautata masa zato, mu ba shi dama ya rayu cikin gidansu kamar kowane ɗa cikin gidan nan. Idan aka sake samunsa da wani laifi makamancin wannan, na amince a yi masa hukuncin da ya kamata da shi.
Maganganunta ga dukkan alamu sun shige Askirama. Ya daɗe cikin halin shiru, ya kasa ci gaba da cin abincinsa. Ƙarshe ya ce da Yawa Gumsu wadda ke jiran amsarsa, kamar ta shiga zuciyarsa, ta ga abin da yake yankewa. Zan yi shawara da Waziri. Alan Gubro, Allah ya ƙara maka yawan rai, na gode matuƙa. Kuma insha Allah Waziri zai amince da abin da na zo da shi, dan shi ma na tabbata yana son ganin Awaisu. Ina buƙatar kaɗaicewa, ya ce da ita. Ta miƙe cikin azama ta soma tattare a kusan abincin da ke gabansa. In ma kwana za ka yi kai kaɗai, ka yi, ni dai a bar ɗana ya dawo gida. Ya Gumsu ta faɗa cikin ranta. A fili kuwa dukawa ta yi a gabansa tana faɗin, na bar ku lafiya gatan Askira.
Fitattar ke da wuya yake shingiɗa, ya lula cikin tunani, tunani mai zurfi na shekarun da suka gabata. Shekaru can baya a masarautar Askira, lokacin da Yawa Gumsu ta samu cikin babbar 'yarsa Ya Maira, burinsa da ɗokinsa shine a haifa masa ɗa namiji domin ya samu magaji, kamar yadda kowane sarki ke burin samu. Amma sai aka haifi Ya Maira, ciki na biyu ma ya fata da addu'ar samun ɗa namiji, amma sai ta ƙara haihuwar ɗiya mace. Dalilinsa kenan na ƙara auren Kirjinoma a daidai lokacin, domin yana ganin 'ya'ya mata kawai Ya Gumsu za ta iya haifa masa. Kamar Allah ya san cewa bai yi farin ciki da haihuwar Mairam Libabatu ba, da tafi shekaru 3 ba Allah ya karɓi abinsa. Ya Kirjinoman ma da ta tashi haihuwarta ta fari, sai ta haifo masa Mairam Murjanatu. Wannan ya ƙara mayar da shi desperate ga son haihuwar ɗa namiji. Ba ruwansa da 'ya'yansa mata, kulawarsu da hidimarsu da tarbiyyarsu tana wuyan iyayensu mata. A kullum ya tuna wancan lokacin yakan ce wannan shine deadly mistake da ya taɓa yi a rayuwarsa. Ba shi kaɗai ba, masu sarauta da yawa haka ne tunaninsu akan haihuwar fari. Idanun rufewa yake ga son haihuwar ɗa namiji ba tare da baiwa Allah zaɓi ba. Cikin na uku da Ya Gumsu ta samu kusan a tare suka same shi ita da Kirjinoma. Ita ta haifi Muhammad Sagir, Yaya Kirjinoma ta haifi Muhammad Asgar. Tsiran watanni 2 kacal ne a tsakaninsu. Asgar shi ya zo da rashin lafiya ta autism, wadda aka fi sani da autism spectrum disorder. Baya magana in a meaningful way. Tun yana ƙarami sai dai ya maimaita abin da aka faɗa masa, sannan kamar ƙwaƙwalwarsa ba daidai take ba. Wannan ya sa Sarki Yusuf ya ɗauki soyayyar duniya da tattali da kulawa ta duniya baki ɗaya ya ɗora akan lafiyayyen Yarima Sagir, wanda hakan ya ruruta wutar mummunan kishi tsakanin Ya Kirjinoma da Ya Gumsu, ya kuma sa Ya Gumsu ɗaukar girman kan duniya ta ɗora wa kanta da jin tafi kowa, tunda kuwa ita ta haifar wa Sarki Yarima, kuma waye zai biyo baya sai dai ya zo a matsayin ƙaninsa ba yayansa ba. Soyayyar da ta sa tun yana yaro daga uwar har uban suka sangarta shi, ba sa iya kwaɓarsa. Gata na duniya babu irin wanda ba sa gwada masa. Hakan bai hana shi yi wa Sagir addu'a ba a duk sallar farillarsa kan Allah ya kare masa shi a duk inda ya shiga, musamman da ya bayyana ga kowa cewa yaron fitinanne ne na ƙin ƙarawa.
Ya addabi 'ya'yan jama'ar gari da mugunta da tsokana, baya zama cikin masarauta sai dai cikin 'ya'yan talakawan gari, su ne abokanansa, abokan mu'amalarsa. Dan Sagir ya tare yaro a lungu ya targaɗa shi, ya fasa masa hanci, babu gaira ba dalili ba wani abu ba ne sabo a wajen jama'ar gari. Suna ɗauke ido ne a sabida mutuncin mahaifinsa, farin jinin yaron. Yaro ne mai shiga rai matuƙa saboda kwarjini da kyawun siffar da Allah ya bashi. Yana girma fitinarsa na ƙaruwa a ciki da wajen masarauta. Kullum Sagir ya fita makaranta da yaron da zai targaɗa ko ya fasa wa hanci. Ba a kuma isa a kawo ƙara ba saboda tsoron Ya Gumsu, sai dai Awaisu ya gani ya zo ya faɗa a gida. Waziri ya aika a bada haƙuri dan ba a bari sarki ya ji. Awaisu ɗan waziri ne,
Kuma sa'an Sagir, don haka tare aka raine su, har ta kai ga Awaisu ya kwaso kayansa duka ya dawo ɗakin Sagir kwata-kwata. Sai dai halin kowa nasa daban, don kuwa Awaisu babu ruwan shi, yaron kirki ne, amma duk inda Sagir ya sa kafa a nan zai mayar da tasa. Darajar sarki ya sa jama'ar gari suka yi ta haƙuri da Sagir tun yana yaro har ya shiga sakandare a nan Askira. A wannan stage ɗin ne kuma ya koyi shan taba sigari da shisha ba da sanin iyayensa ba. Kamun ya gama sakandare ne kuma ya yi ɗan hankali, ya daina taɓa 'ya'yan kowa saboda yawan addu'ar Alan Gubro a kansa, har yake ɗan shigowa fada a zauna zaman fada tare da shi kamar yadda sarki ke so a dinga yi kullum, amma ya ƙi. Lokacin da Sagir ya soma balaga, sai abubuwan gaba ɗaya suka canza. 'Yar nutsuwar da yake da ita ta ruwa, ya koma kama bayansa mata yana danne su a ɗakinsa muddin aka sa su yi masa hidima, ko da kuwa a ce sun girme shi ne. Wannan ɗabi'a babu wanda zai iya cewa ga inda Sagir ya koye ta, domin already an raba shi abota da 'ya'yan jama'ar gari, an killace shi a cikin gida. Bayi suka soma ja da baya daga sassan Sagir masu jini a jika, in suka shiga hidima da gudu suke fitowa, ko kuma sai sun daidaici sanda baya nan sannan su shiga su yi abin da za su yi su fito. Amma muddin yana nan, sai ya kama yarinya ya turmushe. A junansu sai suka daina tura yara mata, suke tura manyansu ba tare da sun bari zance ya kai ga kunnen ya Gumsu ba, don sun san ƙaryata su za ta yi, ko hakan ya yi sanadin barin su masarautar baki ɗaya. Abin na Sagir gaba yake yi. The first rape case in his life na wata baiwa ne da bata fi shekara 14 ba. Ya Gumsu ta tura ta ta kira mata shi, uwarta ba ta kusa. Don haka bata canji yarinyar ba a ɓoye kamar yadda suke yi. Yarinyar ta tafi kanta tsaye gaba gaɗi ba tare da sanin abin da ke faruwa ba. Tunda yake kama matan bayi sai dai ya danne ya turmushe, amma bai taɓa gwada raping ɗinsu ba. Shi kansa bai san me yake driving in ya danna mata ba. Kwata-kwata shekarunsa 19 a lokacin, amma yau abin da yake ji ya zarta na kullum. Yarinyar nan na ihu, yarinyar nan na ihu, tana komai yayi raping ɗinta. Lokacin da uwarta ta dawo ta samu labari, saboda baƙin ciki da ɓacin rai bata zarce ko ina ba sai fada. Tana riƙe da hannun ‘yarta wadda ko tafiya ba ta iya yi, sai dai uwarta ta goyo ta a bayanta. Sanda suka shigo fada afujajen, tuni waziri ya fahimci abin da ya kawo su, don kuwa Awaisu ya gaya masa. Da bakinsa Sagir ya faɗa masa cewa ya yi raping wata baiwa, abin da bai taɓa yi ba. Yana so zai bar garin kafin sarki ya ji labari, don ya san ɗaure shi zai yi har sai igiya ta yi rara. Don haka matar na shigowa goye da ‘yarta, waziri ya yi umarni ga kowa da ke zaune a fadar da ya ba su wuri, ya san abin da ya kawo ta. Wannan ce rana mafi muni da tashin hankali a rayuwar Sarki Yusufu Mai Askira, don ya san rashin jin Sagir, amma bai taɓa sanin da wani abu makamancin wannan ba. A gaban baiwar nan sarki ya yi ta kuka, ya kuma yi mata alkawarin zai yi adalci, zai yi adalci, zai hukunta ɗan nasa, kuma in ya tashi yi masa aure zai ba shi yarinyar cikin ƙwarorinsa. Baiwar ta ce adalci ɗaya suke buƙata, shine a 'yanta su, su koma garinsu cikin 'yan uwansu. Ba sa buƙatar wani adalci bayan wannan. A take Sarki Yusuf ya ba su 'yancinsu, suka tattara suka bar masarautar Askira. Duk yadda waziri ke ƙoƙarin ɓoye labarin, sai da ya bazu kamar wutar daji a cikin masarauta. Sarki ya sa aka hana bayi mata yin hidima kowace iri ga Yarima, aka canza masa da dogarawa, ya kuma sanya aka yi masa bulala 80 kamar yadda addini ya hukunta. Awaisu ya yi kuka kamar ransa zai fita ranar da aka yi wa Yarima wannan dukan. Bayan an gama kuma ɗakin ya Gumsu aka tattara shi aka kai mata shi jina-jina. Ya Gumsu ta kusa yin babban hauka a wannan ranar. Ta nemi baiwar nan da ‘yanta don ta yi musu tozarcin da har abada ba za su manta ba, wanda suka jawo wa ɗanta ba, da goron da suka jawo mata wajen Kirjinoma. Ta samu tuni sun haɗa ya nasu ya nasu sun bar masarautar. Ita duk laifin Sagir bata gani ba, kullum cewa take yi ya Kirjinoma ce ta jefe mata ɗa, sabida nata ba shi da amfani. Ta kuma ya Kirjinoma cewa take ya Gumsu ce ta lalata mata ɗa, ta mai da shi autistic child. Alhakinsa ne yake bibiyar nata ɗan ya zama lalatacce. A daren ranar sarki da waziri suka kaɗaice don neman mafita ga rayuwar Yarima. Sarki Yusuf ya yi nadamar irin tarbiyyar da ya baiwa yaronsa Sagir, wadda gata da soyayya su ne ginshiƙinta. Sannan da rashin baiwa Allah zaɓi akan cewa in haihuwar ɗa namiji alheri ne a gare shi Allah ya bashi, idan ba alheri ba ne kada Allah ya bashi. Shi dai ya samu ɗa namiji, ga namijin ya samu, sai kuma ya zame masa silar baƙin ciki a rayuwarsa. Duk da haddin bulalar da ya sa aka yi masa, zuciyarsa bata sassauta ba. Babbar damuwarsa shine image ɗin yaron a nan gaba. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.